Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, da fatan an yi buɗe baki cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 14 ga watan uku na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa sanatocin arewacin Najeriya sun naɗa sabon shugabansu bayan Abdul Ningi ya yi murabus. Ningi ya san da murabus ne daga shugaban ne bayan dakatar da shi na tsawon wata 3. Abdul Aziz Yar'adua daga jihar Katsina shi ne ya maye gurbinsa daga yau Alhamis. Haka zalika an bayyana cewa ana nan ana gudanar da bincike domin gano gaskiyan al'amarin. Yayin da Sheikh Gumi ke neman jagorantar sulhu da 'yan bindiga, an gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Fasto Elijah ya gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan amincewa da sulhu da 'yan bindiga. Haka zalika faston ya shawarci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya binciki Sheikh Gumi kan mu'amalarsa da 'yan bindigar, inda ya bayyana cewa bai kamata koyaushe malamin ke jagorantar sulhu da 'yan bindiga ba, inda a kwanakin baya, idan ba a manta ba, an sha ganin malamin na shiga cikin daji domin kai ziyara 'yan bindigan tare da tattaunawa da su. 'Yan bindiga sun faɗi buƙatar da suke so a biya su kafin su sako 'yan makarantar da suka sace suka yi awon gaba da su a jihar Kaduna. Haka zalika sun bayyana cewa dole sai an biya su naira biliyan 1 kafin sako 'yan makarantar. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a cikin wani jawabinsa dai ya bayyana cewa ko sisin kwabo ba za a biya 'yan bindigan ba, kuma za su bi duk hanyar da ya kamata domin ganin cewa an kuɓutar da ɗaliban. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce yana nan daram a cikin inuwar jam'iyyar PDP. Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers, ya samu saɓani da manyan PDP gabanin zaɓen shekara ta 2023. Ya ce Atiku ne aka tsayar a zaɓen shekara ta 2023 kuma bai goyi bayansa ba saboda adalci da daidaito. Haka zalika ya bayyana cewa shi har yanzu nan cikakken ɗan jam'iyyar PDP ne kuma yana nan daram a cikin jam'iyyar, babu wanda ya isa ya kore shi. Kyautar maƙudan kuɗi da mai POS ya samu bayan mai da naira miliyan 10 da aka tura masa bisa kuskure. Wannan na zuwa ne watanni kaɗan bayan wani mai adaidaita sahu ya mai da naira miliyan 15 da ya tsinta a jihar Kano, inda aka bayyana cewa mai kuɗin ya tura kuɗin ne bisa saɓani cikin asusun mai POS ɗin, tare shi kuma da miƙa ƙarar da ke da kuma ƙorafi a ofishin 'yan sanda, yayin da mai POS ɗin ya kai shela a ofishin 'yan sanda domin a nemo mai kuɗin. Makusancin gwamnan jihar Osun zai shafe kusan mako ɗaya a gidan gyaran hali. Babbar kotun tarayya ta umarci a tsare shi a kurkuku har zuwa ranar zama na gaba. Haka zalika 'yan sandan suna gurfanar da shi ne suna tuhumarsa da laifi guda 10 da ya shafi ta'addanci, inda suka bayyana cewa suna nan suna gudanar da bincike, amma za su bari su sarara daga zaran sun kammala bincike. Haka zalika rundunar 'yan sanda ta shaida wa kotu cewa tana tuhumar Aliyu Abdulhamid ne da aikata wasu laifuka 10, inda laifukan suka shafi ta'addanci tare da zaune tsaye. Hukumar NACA ta yi sabuwar shugaba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Timothy Ilori ta shugabanci hukumar. Naɗin nata na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin shugaban NACAR. Haka zalika an bayyana cewa ita ce mace ta farko da ta riƙe shugabancin NACA. Yayin da PDP ta nuna goyon baya ga Sanata Abdul Ningi, ta faɗi dalilin da za su sa Godswill Akpabio ya yi murabus, inda ta bayyana cewa Abdul Ningi ya bayyana gaskiya ne tare da abin da ke faruwa a cikin Najeriya. Lagos, Neja, Katsina da jerin wasu jihohi 9 da ma'aikatan su ke samun ƙarin albashi duk wata, inda aka bayyana cewa ma'aikatan waɗannan jihohin suna samun ƙarin albashi daga wurin gwamnoninsu. Haka zalika an bayyana cewa gwamnonin na musu wannan ƙarin albashin ne don rage raɗaɗin halin da ake ciki a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Robe a matsayin mamban majalisar daraktocin CBN. Tinubu dai ya naɗa shi ne domin maye gurbin Mr. Ike wanda ya yi fatali da karɓar muƙamin. Haka zalika an bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi naɗa muƙami da dama, inda ya bayyana cewa hakan ya so ya kawo sauyi ne a cikin siyasar Najeriya. Tsofaffin ma'aikatan gwamnati sun yi barazanar fita zanga-zanga tsirara a faɗin Najeriya.
Ƙungiyar 'yan fansho ɗin ta yi barazanar ne saboda gwamnati ta ƙi ƙara musu albashi. Abin takaici yadda gwamnati ta gaza biyan ƙarin naira 25,000 da ta yi wa 'yan fansho ɗin alƙawari. Haka zalika sun bayyana cewa za su fita zanga-zanga a lunguna da saƙo na faɗin Najeriya tsirara idan gwamnatin bata musu ƙari ba. Gwamna Makinde ya fara rusau a ƙauyuka guda 12 da ke yankin babban birnin jihar Oyo. Wani shugaban al'umma ya yi ikirarin cewa kusan gidaje 500 aka rushe a yankinsa. Kwamishinan filaye da gidaje ya fito ya bayyana gaskiya, ya ce sun shirya domin biyan diyya amma bisa sharaɗi. Haka zalika ya bayyana cewa al'umma da dama sun gini ba bisa ƙa'ida ba, don haka ko da ce za su biya mutane sai sun gudanar da bincike. 'Yan bindiga sun sanya sharaɗin sako ɗaliban da suka sace a Kaduna. Miyagun sun buƙaci a biya su naira biliyan 1 kafin sakin 'yan makarantar da malamansu. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa za a kamo bakin zaren sakin ɗaliban ba tare da biyan ko sisi ba. Darajar naira a kasuwar hada-hadar kuɗi ta sunkuya ƙasa zuwa naira 1,620 a kan kowace dala ɗaya a ranar Talata, sai dai naira ta faɗi zuwa naira 1,635 kan dala ɗaya, daga bisani ta sunkuya zuwa naira 1,620 kan kowace dala ɗaya. Akwai ƙarancin dala a hannun 'yan kasuwa da masu shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje. Haka zalika an bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin tarayya za ta duba yiwuwar ba da dalolin a hannun 'yan kasuwa domin samun sauƙin abinci a faɗin Najeriya baki ɗaya. Sanata Abdul Ningi ya yi sabuwar fallasa. Dakataccen sanatan ya bayyana cewa majalisar dattawa na shirin cafke shi. Ya yi nuni da cewa ana shirya masa hakan ne don ganin ya yi tsit da bakinsa, inda ya bayyana cewa zai feɗe biri har bindi, yayin da ya ƙara da cewa 'yan Najeriya su buɗe kunnuwansu domin jin abin da ke wakana. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya fayyace babbar matsalar tsaron Abuja da kuma nasarar da ya samu wurin daƙile hakan, inda ya bayyana cewa matsalar tsaro sai dai a samu sauƙi, amma abubuwan ba Abuja kaɗai ke shafa ba, inda ya bayyana cewa abun na shafan faɗin duniya ne baki ɗaya. Gwamna Babajide Sanwo-Olu na Lagos zai ɗauki mataki kan farashin kayan abinci a jihar. Gwamnan ya shirya rage kaso 25 na farashin kayan abinci domin sauƙaƙawa al'umma. Wannan mataki na zuwa ne yayin da aka fara azumin watan Ramadana cikin halin ƙunci. Haka zalika ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnati za ta duba yiwuwar ganin cewa an samu sauƙi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta ce za a gaggauta buɗe iyakokin Najeriya da Nijar. Wannan ya biyo bayan umarnin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba hukumar ne a jiya Laraba. Haka zalika hukumar ta kuma sanar da ɗaukar matakai kan masu tsallaka iyakokin Najeriya ba bisa ƙa'ida ba, inda ta ce za a buɗe bodan bisa umarni nan take. 'Yan bindiga sun ƙara kai farmaki a ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. A yayin harin an hallaka mutum ɗaya tare da awon gaba da mutum takwas wanda ba su je ba su gani ba. Haka zalika an bayyana cewa jami'an tsaro na gudanar da bincike ganin cewa sun ceto al'ummar da aka tafi da su.